Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shirin namu na labaran duniya wanda yake zuwa muku daga tashar Saida Khadija Services, wanda ni CD Abu Narjisa zan gabatar. Masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon labari za ku ji. Ɓarayin waya a jihar Bauchi sun sari wani bawan Allah mai suna Nasiru Lashe a cikin garin Bauchi, yanzu haka yana asibiti, saran sun yi masa ne a kansa. A nan kuma gwamnatin El Rufa'i ta ci gaba da rusa makarantun Fudiya, ma'ana Islamiyya na 'yan uwa almajiran Malam Zakzaky na Kaduna. Daga ranar daren Asabar ne zuwa daren yau da muke ciki wa'annan rushe-rushe suke ta gudana, wanda yanzu Fudiya ta ƙarshe da suka rusa ita ce Fudiya ta Badikko. A nan kuma an kama matasa 96 waɗanda ake zargin su da ƙwacen waya ne da kuma sauran laifuka. Satar waya dai ya zama ruwan dare a cikin arewacin Najeriya, musamman ma jihar Kano. A nan kuma yayin da hukumar rushe-rushe ta doshi Fudiya Badiko domin rushe ta kamar yadda gwamnatin El Rufa'i ta ba da umarni na rushe muhallin Fudiya na almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah. A nan ne matasa suka tsayu tsayin daka domin kare wannan Fudiya. A nan ne jami'an tsaro suka buɗe musu wuta har ya kai ga an harbi matasa guda biyu. Yanzu haka suna karɓar magani a asibiti. Daga jihar Kano kuwa an ƙara bankawa a daidaita sahu wuta wadda ake zarginta na 'yan ƙwacen waya ne a jihar Kano, wanda kowa ya sani ƙwacen waya a jihar Kano ya zama ruwan dare. A nan kuma an ci gaba da muzaharorin Free Zakzaky Passport haɗi da Allah wadai da ta'addancin El-Rufa'i na rushe makarantun Islamiyya na Fudiya na almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah a sassan ƙasar nan. Jihohi da yawa sun fito sau domin nuna alhininsu na wannan ta'addanci da ake yi. Jihar Legas ita ma ba a barta a baya ba, jihar Sokoto, jihar Potiskum da kuma Gombe, da cikin garin Zaria da Kaduna kamar yacce aka saba. Sai kuma garin Abuja, babban birnin tarayya kenan, da sauran sassan ƙasar Najeriya. A nan kuma an cafke wani matashi mai satar ƙarfen kan kabari, ma'ana ƙarfen nan da yake zama alama na kabari da ake rubuta ranar rasuwa da kuma sunan mamaci. Shi dai wannan matashi yana satar wannan ƙarfe ne da misalin ƙarfe 3:30 na dare kamar yadda aka tattauna da shi. Ya ce wannan ƙarfe yana tattara su ne ya kai ya siyar domin ya ci abinci ya sai taba sigari. Allah ya kyauta. A nan kuma jami'an Civil Defense ne suka kama wasu mutane guda biyar da ake zargin su da satar waya a jihar Kano. Lamarin ya faru ne a yau-yau bayan cafke mutane sama da 96 da ake zargin su da ƙwacen waya. A nan kuma an cire tutocin jam'iyyar APC a gidan gwamnatin jihar Kano, duk da cewar gwamna Ganduje ya yi inkarin cewa bai san wa zai miƙa wa kujerar mulkinsa ba. Yau dai saura kwana 5 ne a miƙa mulki zuwa sabuwar gwamnati. A nan kuma a yau ne ɗan uwa Shahid Yakubu A. Umar, wanda aka fi sani da Khalifa, yake cika kwana 40 da shahada bayan buɗe wuta da jami'an tsaro suka yi a kansu ranar muzaharar Palestine da ta gabata a wannan watan Ramadana mai albarka. Wannan dai muzahara ta faru ne a jihar Abuja, ma'ana babban birnin tarayya. A nan kuma maniyyata na jihar Nasarawa ne suka yi hatsari yau Laraba a hanyarsu ta zuwa Abuja domin tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Motar dai ƙirar Soma Bus Ta yi accident ne kuma ta kife da su waɗannan mahajjata. Ya zuwa tattara rahoton, ba mu san adadin mutanen da suka riga mu gidan gaskiya ba. Muna fatan Allah ya ji kansu, ya ba su ladan niyya. Kar ku manta dai kuna sauraron labaran duniya ne daga tashar Sayyida Khadija Services. Ku danna mana ƙararrawa da alamar sanarwa da subscription, shine zai sa idan mun ɗora sabon labari za ku ci. A nan kuma muna ƙoƙarin ƙarƙare tabarman wannan shiri namu na labaran duniya ne. Su wakiliyarmu da ke can Azare, wato Fatima Ahmad Tijjani, ta kawo mana rahoton rasuwar mahaifiyar na'ibin wakilin 'yan uwa na almajiran Said Ibrahim El-Zakzaky na garin Azare, wato Dr. Nuruddin Ahmad Azare. Yau dai Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa, kuma za a yi jana'izarsa gobe in Allah ya kai mu da safe. Muna roƙon Allah ya ji kanta, ya yi mata rahama. A nan muka kawo takaitaccen labaran duniya. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya samu zuwa gare ku, sai ni da na gabatar, Sidi Abu Narjisa, nake cewa mu haɗu da ku a wani sabon shirin na labaran duniya daga tashar Sayyida Khadija Services. ‘Yan uwa, kar ku manta, hikayar mu ta yau shine, ‘yan uwa, ku sani cewa ‘yan uwa, ko kuma na ce dangin Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam, ba su juya mata baya ba. A lokacin da aka sa su a Shi'ibi Abi Talib, sun kasance masu taimaka mata akan dukkan lamura har iya ƙarfin rayuwarsu. Madalla da wannan baiwar Allah Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam.
Suke cewa Khadija bazawara.
Hasadar makiya ce ta sa su suke cewa Khadija bazawara.
Dawo ka daba mun domin darajar Sayyida Khadija Sufiya.
Hasadar makiya ce ta sa su suke cewa Khadija bazawara.
Ninka salati gurin Muhammadu ango ga Khadija Sufiya.
Hasadar makiya ce ta sa su suke cewa Khadija bazawara.
Ya'ya na gidan Hassan Husaini, 'ya'yayen Sufiya.
Hasadar makiya ce ta sa su suke cewa Khadija bazawara.
Mama Aliyu Hassan Husaini gaida shahidi na Indiya.
Hasadar makiya ce ta sa su suke cewa Khadija bazawara.
Hassan da Husaini 'ya'ya gurin Sayyida Khadija.
Labaran duniya. Labaran duniya. Labaran duniya. Daga tashar Sayyida Khadija Services. Sayyida Khadija Services. Sayyida Khadija. Labaran duniya. Labaran duniya. Labaran duniya. Labaran duniya. Daga tashar Sayyida Khadija Services.